صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna da ya kamata a ce mun yi zama ɗaya na yau. Da farko da kai da Malam Abdullahi da abin nan Malam ya ce in gaya muku cewa gobe ku zo da littafin karatu wanda kuka zo da shi yau na shi, saboda yau ne insha Allah gobe in Allah kai mu zai zama, saboda ina da tafiya, ba zan samu dama in halartan majalisun gobe ba, saboda haka zan yi zama da ku a yau gaba ɗaya. Ya kamata a ce na kasa zaman kashi biyu, amma na ga akwai hadari, wala Allah wannan hadarin shi yasa wasu ba su samu dama halarta ba, saboda galibi a cikin bashi na wasu ma a mota hanyoyin mu nan wurin wani lokaci access na shiga da fita din yana da lalata mota din. To saboda haka nan wani lokaci restriction din za a ga haka. A yau da darasi da muke da shi na mantiki ne, gobe na nahau ne. To har ila yau na gaya muku cewa idan dai muna cikin watan Muharram, zan ci gaba da magana akan abin da ya shafi Malhamar Husainiya. Zan ci gaba da ɗora saboda na yi imani akan cewa akwai mawadi da yawa waɗanda ba mu tattauna su ba. So kuma na sha'awar tattauna al'amarin fassara wanda muka yi magana a kai kan nasosin wulayar Ahlul Bait alaihimus salam a lokacin bikin Gadir da kuma lokacin bijirar da saukar ayar wilaya innama waliyukumullah zuwa ƙarshe, da ayar mubahala, haka ne, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm zuwa ƙarshe, wanda ittifaqin musulmi ne ya sauka akan Ahlul Bait ne, ta sauka ne akan Ahlul Bait. Wancan kuma galibin masu fassara da galibin malaman musulmi sun tafi ne akan mene? Akan cewa akan amirul mu'minin ta sauka. To sannan na yi ƙoƙarin bijiran mana da wa'annan nassosi ɗin ta hanyar ruwaya da yadda suka ƙetare ruwaya har suka isa zuwa gare mu a yau. Amma akwai wasu nassosin waɗanda ba su ƙetare wannan sarƙaƙiyar ruwaya ɗin ba. Ga mabiya Ahlul Bait alaihi salam, wannan shine ma sirrin abin da za mu kira da istifsari. Istifsarin mu shine mene? Shine waɗannan nassosi waɗanda ke gefen waɗanda aka dace da yan uwa Ahlus sunna akai, sai kuma ruwayoyi waɗanda suka zo, sai kuma nassosin da suka zo su kuma aka dace gaba ɗaya, sai aka zo turka-turkan ma'ana sai suka ɓace. Saboda haka nan istifsarin namu shine buɗewar idonmu akan ma'anoni na haƙiƙa da ishkalolin ma'anar farko wanda da muka tafi a kai, daga baya sai muka zo muka gane wannan ma'ana wanda mabiya Ahlul Bait suka ginu a kai. To sai muka yi adopting ɗinsu. Adopting ɗin shine istifsar. A yadda da wannan al'amari ɗin shine istifsari, shine a ma'ana an karɓi abin da Ahlul Bait alaihi salam suka zo da shi. Haka ne ko ba? Na Ashura ma za mu ga su ma su shiga wannan turka-turka ɗin, amma kuma sun fi ƙarfin ruwaya. To sun fi ƙarfin ruwaya zuwa haddin al'amura waɗanda suke manya-manya. Saboda haka wurin fassara a nan ne aka yi gefen dama da su da gefen hagu da su da sauransu. Amma su ma a wurin fassara ɗin na kawo muku misalolin fassarori guda biyu. Misalin fassaran Wahabiyya waɗanda suka ɗauki mawƙifi dangane da waɗannan nasosi, da misalin fassaran kuma mene ainihin yan uwa Ahlus sunna, tare ma da ba ku misalin fassaran Shehu Tijjani. To da na so a ce yau ma na ci gaba da baku wa'annan fassarori ɗin wanda suke sana'anta ƙwaƙwalan masu nazari akan da ɗaukan matsayi akan abin da ya shafi yunƙurin Abu Abdullahi Hussein salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai dai kasancewan yanzu muna cikin abin da ake kira State of the Nation, abin da ya shafi ana zancen fitowar matasa da sauransu, shi ma yana ɗaya daga cikin al'amuran da ya kamata a tattauna, wanda mutane da dama sukan ce suna son su ji mawƙifinmu na Rasulul Azam musamman. Don haka nan wannan zan kira shi zama na musamman ne akan matsayin Ra'ab akan zanga-zangar da ake zancenta ta matasa a sahar Najeriya yau kenan. Saboda haka akwai mulahazozi kaman guda takwas, wasu suna da 'ya'ya, wanda nake son bujirar da su a nan zama din insha Allah, wanda suke matsayin tsokaci. Mun samu buƙatu na jin bayanai, wato shine abin nan, tanaji na ɗaya. Mun samu buƙatuwan jin bayani daga sashin 'yan Jafariya gaba ɗaya, to kuma musamman 'yan Ra'ab, musamman 'yan Jafariya yanzu ɓangare-ɓangare ne daban-daban. Akwai ɓangarori waɗanda mawƙifin da muka ɗauka kan lamura daban-daban, musamman waƙi'a Zaria ta ƙarshe, ta sa suna da mulahaza hatta mu ma a kanmu. Suna da mulahaza akan gwagwarmaya, suna da mulahaza akan mu. Akwai kuma waɗanda suna nan sun tafi akan haka nan. Wata fitina ce dai wadda ta bayyana da ta bayyana kuma sai ta sa aka dinga ɗaukar mawaƙif daban-daban. To, kaman wannan ne. Haka ne? To sanin 'yan Jafariya yanzu gida-gida ne. Mu ma daga wannan lokacin wasu daga cikin waɗanda suka zamanto irin fahimtar mu da irin tafiyar mu suna ɗari-ɗari da ita, mu ma sai muka yi ɗari-ɗari da su. Daidai gwargwadon yadda za ka yi ɗari-ɗari da mu, daidai gwargwadon yadda za mu yi ɗari-ɗari da kai kai ma. To wannan ya haifar da haka. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma, a irin wannan mawaƙif ɗin, ba dole ba ne ya zamanto dukkan ɓangarorin Shi'awa yanzu sun yi adopt. Amma dai manya-manyan ɓangarorin guda uku duk abin da suka tafi a kai, musamman ɓangaren Harka da ɓangaren Ra'ab, duk abin da suka tafi a kai, to za ka ga sauran ɓangarori ma ba za su fasa saba ma haka, wato saboda kusan mawaƙif ɗin ne ake tafiya haka. To a ɗabi'ance ɓangaren gwagwarmaya akan irin wayannan al'amuran da suka shafi ƙasa da sauransu, mun gani daban-daban tun lokacin shari'a, mun ga irin zantuttukansu da sauransu. Su abin da suka yi imani da shi cewa duk wasu buƙatu na 'yan ƙasa shine abin da suke magana a kai da ƙari. Za a yi shi ne akan fahimtar su da kan shugabancinsu. In ba za a yi shi akan fahimtar su da kan shugabancinsu ba, wannan abu ba su yarda da shi. Kuma yanzu ba abin da suka bayyana kenan, cewa in dai har ana son gyara ne da gaskiya, a zo a bi irin tafiyarsu, a bi shugabansu, a yi adopting irin tunaninsu, ba tare da la'akari da bambance-bambancen ɓangarori da dama ba, waɗanda suke sun saba da ku, sun saba da mabda'inku, sun saba da tunaninku, hatta a cikin 'yan Shi'a, balle ma a cikin waɗanda ba 'yan Shi'a ba. To akan mawazi da dama, a haka abin da ya shafi makomar ƙasa da sauransu, ba a kallon ku, ba a la'akari da matsayinku, ba a la'akari da mene, ba a la'akari da irin tunaninku. Wannan abu na ɗaya kenan. Haka ne, wani abu kenan da ba tare da ba su yi la'akari da haka ba, amma sun bayyana matsayinsu. So mu sai ana san har yanzu ba a ji ra'ayoyinmu ba. Har su ma ɓangaren su sun fara gorace-gorace, wasu daga cikinsu sun fara aiko mana da saƙonni daban-daban. Haka ne, wanda zan yi magana a kansa. Sigogin da aka kawo mana bayanan da buƙatun bayanai ɗin sun bambanta. Misali, wasu ta sigar tambaya ne. Ni kaina an mun tambayoyi, na san kuma an yi ma sauran malamai tambayoyi akan halacci da haramcin nan da ake zance a cikin Najeriya. Akwai waɗanda suke tafiya suke fatawa haramcin musharaka a zanga-zangar matasa, akwai kuma waɗanda suke a fatawar halacci, tare da cewa waɗanda suke fatawar halacci suna 'yan kaɗan. To zancen halacci da haramci, sai mu ma ana yi mana irin waɗannan tambayoyi. A siga ta ɗaya kenan. Zan yi bayani akan menene a irin amsan da muka ba da, tare da cewa mukan ce, ni dai nikan ce kowa ya koma zuwa ga Marja'in da yake wata kalidi, wannan aiki ne na mujtahidi, aiki aka fatawa ce. Haka ne, akwai sigar kwadaitarwa, kwadaitar da mu akan mu fito mu bayyana matsayi, wannan matsayin daidai da yadda ƙungiyoyin addini na Najeriya galibin su suka bayyana. Akwai wannan bukatun, haka ne, ku fito kuma ku bayyana matsayi irin matsayin da galibin al'ummar musulmi suka bayyana. Masu irin waɗannan tunanin akwai frustration wanda yake da gaske ne, suna da gaskiya su zama frustrated akan haka nan, akan cewa mabiya Ahlul Baiti, musamman mabiya Ahlul Baiti gaba ɗaya an yi sideline din su a gefe, an aje su a gefe. Don haka irin wayannan al'amuran suke jawo su ya zamanto an yi la'akari da su. Mu kuma wannan sidelining din da aka yi da aje mu da aka yi a gefe yana da nashi fa'ida. Jawo mu cikin irin wayannan lamurra na yau da gobe yana da nashi consequences, yana da nashi nata'ij. Saboda haka za mu kalle shi ne a matsayin mu na waɗanda in aka ce za a jawo a shugabannin ƙungiyoyi da malaman ƙungiyoyi, to ba za mu tsira ba daga irin wannan. Haka ne? To saboda haka za mu yi mu'amala kan haka nan. Mu kuma muna da istiqlali, ko mun ji daɗin wannan istiqlali din ta fuskar abin da ya shafi harkokin gudanarwar mu. Babu wanda yake ba mu kwabansa, sawa'un a ƙasashen waje ne ko a cikin gida, wanda zai zo ya ba mu kwabansa akan asasin ya zo ya shatta mana mai zabi. Babu shi wannan. Wannan na gaya muku shi da dukkan murya, babu a ƙasar duniya gaba ɗaya. Duk ƙungiyoyin Shi'a babu wanda zai ce na baka wani abu akan asasin in gaya maka ga abin da za ka yi. Babu wanda muke ma wannan. Muna ɗaukan matakai ne kan yaddan mu, kan amincewar mu. To balle kuma a cikin Najeriya ce akwai wani mutum da zai zo ce muku ɗauki matsayi saboda wannan matsayin a zan biya ku a kansa, babu shi. Na farko ba mu shiga cikin pay list ɗin ma mutanen da ake biya ba. Da haka ba za ka ga abin da rasitan da ake ta aikawa cewa malam wani ya karɓi miliyan 16, wani ya karɓi miliyan 16, wayanda suka yi tarar tsara kan cewa ba su karɓa ba. Kuma harkar intanet zai iya yiwuwa da gaske, wato suna da gaskiya, hankali na mafi karkata akan gaskiyar waɗannan mutanen cewa ba wanda ya ba su kuɗi akan wannan matsayin da wannan sigar da ake aika, wannan kuɗaɗen da ake cewa an ba da miliyan 16, ban yadda da cewa an ba da su ba. So za ka ga hatta a irin waɗannan ɗin mu ma ba a sa sunan mu ba, saboda duk wanda yake sa irin wannan, yake fabricating irin wannan, ya san ma ba za a yadda ba idan ya ce ga wani malamin shi an ba shi miliyan 16. Haka da ni ban ma taɓa ganin ta ba. A lokacin zancen zaɓen Buhari, a lokacin akwai mutanen da suka fito suka ce, suka nuna mana ai bai kamata ba mu fito mu ce mu nuna matsayi akan haka nan ba. Mu kuma akwai muna da dalilan mu wanda suke wasu suna gefe ne, wasu kuma wasu dalilan mun faɗa, wasu ba mu faɗa ba, dalilan da ya zaɓa kayan gura. So idan gwamnatin Buhari ta amfana, ko wasu jami'an gwamnatin Buhari sun amfana, ko kuma wani ya cutu, ba mai nufin cutar da wani ba, mu mai nufin kuma amfanar da wani ba. Abinda muka yi nufin amfanarwa a lokacin nan maza ba mu ce tsantsa kadai ita ce mahangar. Saboda haka babu wanda zai zo ce, amma akwai wanda yake tsammanin cewa an ba miliyan 800, har ma yana tsammanin cewa kuɗi aka ba mu mai haka. Wato babu farashin da za ka ba mu wanda zai siye mu akan mai wannan aiki din, babu shi. Amma mazahaba ita take sa mu yunkura mu yi haka nan. To akwai waɗanda suke da wannan ɗin, duk kuma mun yi abin nan ɗin su appreciating ɗin irin waɗannan ɗin. Akwai sigar aikawa da saƙon zarge-zarge na cewa ku matsorata ne, wani lokacin kuma a ce a kuma an ba ku kuɗi, kuma kun shiga an ba ku kuɗi. Haka ne? To irin waɗannan sun zo, wasu su ce mana mu matsorata ne, don me ba mu fito mun faru. Wannan ya fi fitowa daga ƴan uwa na ɓangaren gwagwarmaya, waɗanda dama already sun riga sun hau doron zargin ƴan uwansu da ma zargin al'umma gaba ɗaya akan duk abin da ba a dace da su ba, an sai mutum ne kawai. Akan duk abin da ka saba da su, suna ma ɗauka cewa akwai wanda daga cikin su ma waɗanda suke ɗauka akan cewa wai da mu aka ma tashi aka shirya musu abin da aka shirya musu, wanda abin da ya same mu da cutar wanda da cutuwan da muka yi na abubuwan da suka same su, wala Allah babu wanda ya yi a cikin su. In dai ba wanda aka zubar da kai, sai ma mu ga wani lokacin an zubar da jinin su, sun je sun yi ta'aziyya, sun yi jana'iza, kai zan ce sun yi jana'iza, sun gama, sun binne, sun koma suna walwalansu da sauran al'amuransu da harkokinsu. Mu kuma muna jin jiki akan haka nan idan muka ji labari. Amma ni bana son ma in ji labarin waɗanda an kashe wani, an kashe wani.
Saboda kullum tunani na, dan menene sai mabiyin wata mazhaba kawai yake fuskantar irin wannan? Idan laifin ya samo asali ne daga gurin shi ko wani kuskuren mu'amala, ina jin zafin wannan kuskuren mu'amala din. Dan menene ba zai gwada wata hanya ba wannan hanyar ba, a gani idan cewa da gangan ne ake son a yi masa wannan ko kuwa ana son a cutar da shi? Mu ko muna gwada wata hanya din, muna kuma ganin sakamakon haka nan din, ba wani confrontation a tsakaninmu a zahiri. Idan akwai wannan wani ɗaukan matsayi na ƙoƙarin takura mu da isolating din mu ko kuma aje mu, muna ganin cewa sunan ne da ya bi shi'anci saboda mu'amalar wasu ƴan uwa. So saboda haka da an ce Shi'a ana da wata ma'ana socially, kuma we are working on it. Kuma alhamdulillah ayyukanmu da muke yi yana yin natija. Rasulul Azam tana aiki, kowa san wannan, tana yin bakin ƙoƙarinta ta ga ta wanke wannan al'amari din ta ƙarƙashin doka da ta ƙarƙashin ƙa'ida. Kuma muna ganin haka da ta ƙarƙashin doka da ta ƙarƙashin ƙa'ida din, hakan na samun natija, alhamdulillah. To irin wayannan mun ga mun ji irin wannan, duk dai da haka ba mu ce komai ba, dan wani mutum ba shine yake tilasta ko zarge-zarge haka ne. To ai mu ƴan makarantar la allazina la yakhafuna lawmata la'imun, wannan aya din da take magana akan haka na aika Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Saboda in dai ka shiga makarantar shi, ai ba za ka ji tsoron zargin mai zargi. Wannan mai zargi zai, to mu ai duk gaba ɗaya zargin mu ake tintin. Ashe an ce lokacin da muka zo muka ce mun yadda da tafiyar Ahlul Bait da tafiyar Shi'a, ai zarge-zargen ne asasan so aka kawo. Ka karɓo saƙon nan? Ka karɓo? Masha Allah, ahlan wa sahlan, nagode. Yawa, ai zarge-zargen su ne asasi, su ne asali. Ce Malam Muhammad koko yana nan a mashin? Yana nan ka aje ba? In zan tafi zan karɓa. Ko ka kai gidan Amir kuma? To ai sallama za ka yi a gida ba da. A to sai ka ba mai gadi, sai ya zo, sai ya zo ya bani. Shi Amir ai ba a nan gidan yake ba, wani gida yake. To ai ba gidansu ba ne za a kai. Ai gidana ne za a kai. Ka gani? Amma dai ai ka, wato ma'ana dai ka ba shi wani wahala ne nake gani. Ka ba shi ƙarin aiki. Na gode. Abu na gaba, na halarci wani taro recently a ƙarshen nan. Na halarci wani taro na musamman akan haka a Kaduna, wanda za ku ga wannan ma abin da nake rubutu akan shi gashi nan. Haka ne? A ranar 23 aka yi wannan taro ɗin, kun gan shi. A Ewande, ina ni ne in ce Ede, Ewande, haka ne? It is stakeholders engagement on the state of the nation and the way forward. Shine abin da na muka halarta a Arewa House da ke Kaduna ranar 20 da ranar Talata zai zama ko? Talata ne zai zama ko? Eh, haka ne, ranar Alhamis. Ranar Alhamis 23, a ranar Talata 23 ga watan July 2024. Saboda a ranar muke da tawassul. Haka ne, da ƙarfe 10 na safe. A ranar ma ni na gama na dawo. Na tafi ran 22, na dawo ranar 23, na halarta da safe aka yi zama ɗin. Mutane da dama sun zazzo, an yi presenting paper kuma papers daban-daban, kuma an faɗi harkar cewa za a fitar da communique a wannan tarurruka. Kuma ɓangarorin addini ne da ƙungiyoyin, menene za ka kira shi, wanda suke kira da ƙungiyoyin culture, al'adu, da kuma civil societies da sauran dai ɓangarori daban-daban a arewacin Najeriya, wanda ya zama ciyaman na zama ɗin shine mai girma Madakin Zazzau, Alhaji Munir Jafaru, shine wanda ya zama ciyaman na zama ɗin. Kuma akwai manya-manyan baƙi da suka zo a high table, akwai manya-manyan malamai da suka halarta daga nan Kano da malaman jami'a ma daga wurare daban-daban. Sun gayyato daga Sokoto, sun gayyato daga Bauchi, sun gayyato daga wurare da yawa, kuma an zo irin su Malam Haliru Maraya sun gabatar da kasida, irin su Sheikh Dr. Ahmad Gumi sun gabatar da kasida, wasu malaman Kiristoci, wasu malaman Musulmai, irin su Dr. Dukawa daga nan Kano ya gabatar da kasida. An gabatar da kasidu daban-daban. Wani abu da na gane daga taron gaba ɗaya, na fahimci fear da waɗanda suke ba sa son Abin ya faru saboda ba sa son a harkan zanga-zanga. Wasu daga cikinsu waɗanda suka yi magana da mu sun yi magana da mu ne akan asasin galibin abubuwan da ke faruwa na irin wayannan zanga-zangogin a Afirka suna kwashe rayuka, sannan kuma a daidai lokacin ba sa kawo sauyin da ake so. Hatta a Kenya ba su kawo sauyi ba, zancen da ake kenan. Sannan a Najeriya ba shine karan farko ba, a tun 1929, kamar yadda Sheikh Maraya ya gabatar a faifansa, an yi abin da aka kira da zanga-zanga, sannan har zuwa ƙarshen zanga-zangan da aka yi na End SARS. To shine ƙarshen abin da za a kai. Kunga kuma kowa zai iya shaida akan abin da ya faru. Wannan duk ina faɗan abin da fa suka yi present kenan. Sai zaman to galibin waɗanda suka gabatar da papers a wurin, an samu waɗanda suka fito suka goyi baya duka. Haka da ya cewa a fito a yi, amma kuma ba sa iyawa kai tsaye, sai dai na lumana, na zaman lafiya da sauransu. Kusan an dace akan zaman lafiya. Sannan ka kuma kan mu manta da cewa irin su Sheikh Haliru Maraya, shi tun wancan gwamnatin ta farko yake sukan lamirin tsarin gwamnatin ta Buhari a tsawon shekara 8 da aka yi, har kuma tsarin zaɓe da aka yi a nan da kuma wannan gwamnatin ta Tinubu ya soka. Ahmad Gumi haka, Dr. Ahmad Gumi. To duka waɗannan sun sassoki wannan lamirin, amma da suka zo zancen harkar zanga-zanga, to sun faɗi mulahazozi a kan wannan. Wannan ya nuna mana fiya ɗin da ake tsoron jefa ƙasa ɗin cikin anaki, cikin abin da ya shafi rikice-rikice da halin rashin tabbas da tafiyar rayuka, da cewa wannan hanya ɗin ba ita ce hanyar kawo gyara ba. Galibinsu ba ita ce hanyar da za ta kawo gyara ba. Akwai irin idan aka faɗa irin cikin wannan yanayi ɗin a Afirka, tare da cewa constitutionally ya halatta, a democratic ya halatta, a addinance suna da saɓaninsu daban-daban, haka ne, to ta fuskar addini sun ta ba da fatawoyi, haka ne, musamman waɗanda suke haramtawa, da kuma galibin ma zantuttukan haramtawa ne da hanawa. Shi ma Sheikh Maraya lokacin nan ya kalla abin ne ta fuskar addini tsantsa, zanga-zanga, amma hamayya da matakan gwamnati da irin da rashin ɗaukan mataki akan irin halin kunci da talaka yake ciki, duka an dace akan cewa gwamnati ta gaza a gurin, kuma an yi kiraye-kiraye daban-daban, musamman kuma an yi tarkizi. Haka ne, malaman da suka yi magana sun yi tarkizi akan cewa hanyar da za a magance wannan damuwa da wannan takurar da wannan hankoran da harzukan da talaka ya yi, matasa talakawa suka yi, shine a dawo da subsidy kawai. Yau da gwamnati za ta ce ta dawo da subsidy, duk wannan abun ɗaf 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 za ka je a tafi gaba ɗaya, wanda a hankali na nema ya tafi akan wannan zancen nasu. Amma dai ina ba ku rahoto ne ka kumanta akan abubuwan da aka tattauna a gurin taro din. To na halarci wannan din a Kaduna. Wannan abu na biyu kenan. Ba mu ɗauki matsayi tun farko ba, kuma mu da muke maganganu da ku ba ku ji mun yi magana ba, sai isharori wanda na yi su a lokacin zamantakewa wanda na ce ba matsayi ba ne. Ba da misalsali ne da wasu isharori lokacin zaman Ashura, wanda wannan ba matsayi ba ne. To saboda haka wannan ba al'amari ne na gaggawan ɗaukar matsayi ba a ganina. Wani al'amari ne wanda ya kamata a yi nazari a kan shi, a zauna a kalle shi ta dukkan fuskoki, yana buƙata a ba shi lokaci. Haka ne, ba buƙata a yi gaggawan ɗaukar matsayi a kansa, musamman idan aka lura da matsayin fiƙihu da irin yadda muke mu'amala da harkar zanga-zanga a fiƙihance. To saboda haka nan kaga ba zai yiwu tashi ɗaya haka nan ya zamanto ka ɗauki matsayi akan irin waɗannan al'amura ba. To wannan kenan. Kuma irin wannan ba mu taɓa ganin irin shi ba, saboda harkar Najeriya ba wanda bai taɓa ba. Wannan talaucin ba wanda bai taɓa ba, wannan wahalan ba wanda bai taɓa ba. Za ma mu iya cewa mu 'yan Shi'a mun fi taɓuwa ma da harkan gurɓatan tattalin arziki da lalacewar tattalin arziki fiye da wasu. Saboda dama mu an jefa mu a cikin wani irin yanayi da yawa, an jefa da yawa daga cikin mu a cikin wani irin yanayi wanda yake mai kunci. Wannan ɗin da ya zo sai ya shafi wannan, sai ya shafe mu fiye da sauran al'umma masu irin waɗanda suke cikin irin wannan matsala ɗin. To sai abu na uku, muna da matsayi na cin gashin kai Akan fahimtar addini ba ta da zamantakewar Najeriya. Mu a Shi'awa dole ne a gane cewa muna da matsayi wanda yake matsayi ne wanda yake ‘yantacce wurin fahimtar mu ga addini da kuma fahimtar mu da zamantakewar Najeriya. Mu ba juzu'in misali sauran ƙungiyoyin addini, in ka ɗauki ɗariƙa, ɗariƙu ko Ƙadiriya ko Tijjaniya, za ka tarar da cewa bai shafi mazhaba ba, ya shafi hanyar isa zuwa ga Allah ne. Ɗariƙun sufaye a Najeriya generally, ɗabi'un sufa bai shafi mazhaba ba. Ɗan Shafi'iya yana iya zama ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya, ɗan Malikiya yana iya zama ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya, su yi magana iri ɗaya, harka iri ɗaya, saboda su dukansu ‘yan Malikiya ne kuma su duka ‘yan Shafi'iya ne. To idan kuma ɗan Shafi'iya da ɗan Malikiya suka haɗu, za su iya haɗuwa a ɗariƙa da har hanyar sufanci da isa zuwa ga Allah, su bambanta a fiƙihu. Haka ne? To saboda haka nan mu ba za ka yi mana irin wannan hukuncin ba, saboda tafiyar mu ta mazhabar Ja'fariya tana da fiƙihunta wanda ya bambanta da sauran fiƙihu, tana da aƙidarta wanda ya bambanta da sauran aƙidu waɗanda suke Najeriya, tana da hanyar isa zuwa ga Allah da nazariya na sufanci wanda yake da saɓani da sauran ɗariƙun sufai. Saboda haka ana dacewa, akwai waɗanda muka fi dacewa ne, akwai kuma waɗanda muke da saɓani da su. So saboda haka nan mu'amala, in za a yi mu'amala da shi an ce a Najeriya, da ‘yantaccen mu'amala za a yi mu'amala da Shi'a, ba a matsayin wani ɓangare ban da wani ba. Shi yasa ba a samun nasara kan mu a tattaunawa lokacin da aka ɗauko littattafan wasu da fahimtar wasu kake son ka hukunta mu a kai. Mu ba dole ba ne fahimtar mu ta zama haka. In za a tattauna gare mu, a fahimci me muke cewa ma asalan. Idan aka fahimci me muke cewa asalan, a lokacin ne za a iya fitowa a tattauna da mu. Abu na huɗu, a kuncin rayuwa, na faɗi cewa to wannan yake reality ne na ƙasar nan wanda babu mai jayayya da shi a Najeriya gaba ɗaya. Reality ne, ya zama reality. Kuncin rayuwa tun bayan janye hauhawan farashi da hauhawan rayuwa da kuncinsa bayan, musamman bayan an janye subsidy na mai, ya ƙara munana. Kafin nan ya fara tashi, ya fara tashi tun ma kafin wannan gwamnatin ta zo. Amma wannan gwamnatin da ta zo, a ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa ma ya sanar da mene, ya sanar da janye subsidy, wanda a ɗabi'ance nan da nan abubuwa suka dinga tsananta, suka dinga kuntata. To maimakon a fara ganin wannan natija ɗin da aka yi ta ba da tabbas, 'yan siyasa suka yi ta ba da tabbas akan cewa komai zai gyaru, ko da an cire subsidy za a ga sauƙi da sauransu, sai yanzu ana zancen cewa an aika da tireloli 20 zuwa 20 20 zuwa jihohi. Saboda Allah, Kano da take da mutum sama da miliyan 10, ka ce ka ba da tirela 20 a ba ma mutane. Tirela nan tana ɗauke da ton 35 biyar. Buhu nawa nawa ne gaba ɗaya ton 35 biyar? Wanda ka ce ka ba da wannan ɗin, wai a zo a ba ma mene, a zo a ba ma mutane. Ai ka san ba ya adalci ba. Kai ka san kuma sannan abu hanyoyin gwamnati a ce za a kuɗin subsidy, abin da ake biya a subsidy, za a bi ta hanyoyin gwamnati, ta hanyoyin gwamnatocin jihohi ne ko ta ƙananan hukumomi, a ce wai ta hanyar ne za a sauƙaƙa wa talaka. Talaka ba zai samu sauƙi ba, saboda already akwai cin hanci a ƙasa, already akwai lalacewar gudanar da al'amura a ƙasa, already akwai salwantar haƙoƙin talaka a ƙasa. Harkar lafiya ya sukurkuce, harkar jin daɗin jama'a ya sukurkuce, hatta harkar wuta ya lalace. Hukumomi daban-daban zaka ga sun lalace. Ko da an samu gwamnan jiha mai adalci, mai kirki ne, in ya rarraba waɗannan kuɗaɗen ba za su tafi daidai ba, ba za su iso ma talaka ba inda yake so. Sannan a Najeriya an samu abin da ake kira cabals. Wa'annan cabals su suke killacewa ne, su suke killace shugabanni da gwamnoni, a hana ra'ayoyi suna isowa zuwa gare su. Har ƙungiyoyi daban-daban ma suna wayannan cabal cabal din suna zuwa. Ɗaya daga cikin abin da masu zargin mu suke zargin mu sun a Rasulul Azam shine malam ya zama free. Shugabannin Rasulul Azam sun zama free, kowa na tattaunawa da su. Menene ma'anar wannan? A'a, wai ma'ana ba ku yi cabal ku kakkare ba. Wasu kuma suna tsammanin an yi cabal, saboda haka su ba su iya tuntuɓar malam ba, sai suna tsammanin akwai waɗanda suka hana su tuntuɓi Malam Nura. Babu. Saboda haka nan kowa yana iya tuntuɓar Malam Nura. Wayan is free, is open. Shi kan shi a ranakun aiki yau in ka zo ka ce za ka ga malam ko kai waye, ga su Malam Abdulrahman nan su ne suke kula da al'amura ɗin. Ana hana wani?
Sannan wanda kuke kai shi wurin malam idan ya zo, ka'ida ne sai ya ga ɗaya daga cikin mu. In ba shi ya ce na zanganin ɗaya daga cikin mu bai wuce, sai je su tattauna da malam ya fito ya tafi abu shi ma mun san mu mai. Galibi malam yakan ɗauki matsayi akan mutane mu sani ba. Ni ban sani ba, Malam Bashir, in dai ba daga baya ya zo ya gaya ma ɗaya daga cikin mu ko ya gaya ma dukan mu ba. Yakan zazzaɓi kuma abin da zai gaya ma dukan mu, yakan zazzaɓi kuma abin da zai gaya ma kowannen mu. Idan ya zamanto abin da mutum ya zo da shi yana ta'allakuwa da ofis ɗin wani, saboda mun rarraba ayyukan ne. In ya zamanto ya ta'allaka ne da shi a matsayin shi na wakilin shari'i ko abin da a matsayin sirrinka ne ka zo masa da shi na family ɗinka, ba bukatan ya zo ya tattauna da mu haka abin da ya shafi sirrinka tsakanin kai da shi. To wai sabon jama'a ɗin da cabal cabal sai suka yi tsammanin mu ma Rasulul Azam haka ne. Har ma akwai waɗanda suka nemi su nuna akwai cabal ɗin Malam Sale, akwai cabal ɗin Malam Bashir, akwai cabal ɗin wane ne, akwai ɗan wane ne, ba haka nan ba ne ba. Akwai na'am waɗanda suka ta neman tun tun farko cewa kan mu zama muna da arha haka. Amma muka ce musu mu 'yan hauza ne, mu almajirai ne. Saboda haka ɗabi'an ɗan hauza, ɗabi'an malamin addini, ɗabi'an a hauzar ilmiya ta Shi'a haka ake. You are free, you are open to anyone. Saboda haka nan kai property ne na mutane kawai. Saboda haka za ka saurare su dole. Na kaga mutane da irin nau'o'in su, kuma za ka magance irin lamarransu da irin al'amuransu da irin naka hangen da irin naka fahimta. To saboda haka reality ne wannan, babu mai shakka ba. Gwamnati ma ta tabbatar da cewa ta san haka, shugabanni sun fito sun faɗa. Ahmad Bola Tinubu bayan mitin shugaban ƙasa, bayan mitin da ya yi, ministan shi na yaɗa labarai ya fito yana roƙon 'yan Najeriya kan cewa su ƙara haƙuri, lallai sauƙi yana zuwa. Har ma yana faɗan wasu matakai da ya ɗaɗɗauka na sauƙaƙa wa mutane ɗin. Har yanzu dai ba a ce komai dangane da abin da ya shafi wannan subsidy ɗin ba. Wanda akwai gwamnatin Jonathan a lokacin da ta ɗauki ƙudurin ta ƙara man, aka yi mata ca, daga ciki akwai 'yan siyasa har da shi shugaban ƙasa mai ci yanzu da irin yana faɗin implications da za a fuskanta. Da shugaba Buhari wanda ya gabata yana faɗin implications da za a iya shiga, kuma duk suna tarkizi akan cewa za a iya faɗawa cikin harkar yunwa idan aka yi haka. To amma a lokacin da mulki ya zo hannunsa, akwai kuma a gefe waɗanda yana da ƙudurin, akwai kuma a gefe waɗanda suka dinga ba shi shawaran ya aikata haka daga cikin gida da wajen cikin gida. A zahiri in ma akwai wasu shirye-shirye da tanaje-tanaje da yi, ko dai waɗannan tanaje-tanaje ba su da tasiri wurin talaka, ko kuma suna tafiyar tsutsa wurin isowa talaka, ba su dai iso ba zuwa yanzu, ya haifar ma talaka da abin da ya haifar masa. Saboda mun rayu akan ganin tattasai muna siyan shi ƙwaya, da in ka ba da naira 50 sai a baka wajen ƙwaya uku ma, naira 100 sai a baka wajen ƙwaya shida. Haka ne ko ba haka? Sai da ya zamanto muna siyan tattasai guda ɗaya naira 100, guda ɗaya naira 100. Tattasai ƙwaya ɗaya naira 100. Sai da muka daina amfani da common tumatir. Tumatir lokacin babban sallah ai kurmen ba mu iya amfani mu sai tumatir ba. Me muka yi amfani da shi? Mun yi amfani ne da irin ɗan tumatirin roba ledan nan. Haka ne, shi aka ɗan saya aka ɗan yayyafa. Zuwa yanzu haka na ci abinci a gida. Wallahi sai ka tarar da yara suna cin abinci, sun sha a shinkafa irin ta gida ɗin nan, an sha, an dafa ta, an sa mata mai da yaji kawai a ci. To wanda ma ya samu wannan ɗin fa, kana ma zancen shinkafa. Na an ba mu sadakan shinkafa da azumi, wanda kafin azumi wasu sun kakkawo mana, kuma mun ci gajiyan wannan gudunmawar da 'yan uwa suka ba mu da yawa. Wato ma'ana, ni da ba ni da nauyin iyali har yanzu ina amfana. Sannan kuma akwai wanda ma ya kawo mana, hadda akwai wanda iyali na ta je ta ɗauka ta sayar da ko semovita ne, ta siyo irin alkama ɗin, garin alkama. To da yake gidana za a ɗan ɗebi ɗan kaɗan a dafa, ko shinkafa ne ɗan kaɗan za a ya ishe mu, saboda daga ni iyali na sai yara guda biyu. Saboda haka rai huɗu ne gaba ɗaya. So muna da sauƙin wannan. To za ka tarar da cewa shinkafar tana nan har yanzu. To akwai waɗanda suka fuskanci matsala irin haka, kusan kowa ya taɓa. Harkar mai in ka tashi, ko jiyan nan sai da na kai gyaran mota ta saboda mai ne, saboda tana mun jakin haka nan. Dama ga ta ta tsufa sosai. Ga wannan matsalan, ga wannan matsalan, zaura kuma ga jakin. Malam ya bani shawara ya ce ka je mana ka duba maka. Da na je aka duba wannan, ina faɗan abin da wani mutum ya ce min, wani bakanike na ɗaya daga cikin kanikawa na, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa ali Muhammad. A kunna wannan ɗin ne kawai, a kunna wuta ɗin ita kadai. Ni dai a nan dai ba ni da matsala, zan iya gani.
Ka ce a kunna generator wannan abu. Amir ɗin ne nan? Ya shi kenan ma. Kaga gashi har ya zo. To saboda haka nan, menene nake faɗa? Da muka je gyaran mota ɗin nan, a me muka gani a cikin gyaran motar? Wallahi ƴan uwa, abin da muka gani a gyaran mota, da aka je aka ce, ya ce bakaniken ya ce mun sai an gyare, sai an canza fuel pump. Wallahi dattin da aka dinga fitarwa inda fuel pump ɗin nan yake, a ƙasa yana zuba, yanda ka san kwalta aka zuba. Yanda ka san me? Yanda ka san kwalta aka zubar. Haka mene? Haka muka ga abin da ya shafi fuel pump. To haka aka sauya. Ruwa ne na? To na masu kunna mana wuta har yanzu shi. Malam Naziru, aje a ce musu, ai ka yi haƙuri na ka fito daga ruwa na ƙara komawa da kai. A ce musu su mu ga wuta ɗin har yanzu. Yawa ga yana yanzu. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah. Wa ali Muhammad. Recording ɗina da komai ba zai shafu ba. Ba zai shafu ba, amma dai alal aƙalla karatu da kuma dubawa abun yana yin tasiri. To saboda haka nan kar wani ya tsammanin matsin tattalin arziki da matsin damuwa ya takaita da wani banda wani. Mu ma duka ya taɓa mu, kowa ya taɓa mu. Da haka nan duk wani yunƙuri wanda yake zai kawo mana daidaici, zai kawo mana sauƙin wannan rayuwa, mu ma muna maraba da irin wannan yunƙurin. In dai zai kawo mana sauƙi, in zai kawo mana sassauci. Abin da ba ma so, kada ya zamanto yunƙurin ya fita daga doka, kada kuma ya zamanto yunƙurin maimakon ya gyara ya ƙara ɓatawa. Abin da kawai ake gudu kenan. Haka ne, ba a samu abin da ake so ba. Saboda haka nan mu abin da kawai abin gudu kenan. Kuncin rayuwa a wannan ƙasar reality. Abu na biyar da nake son in faɗa, cewa mun fahimci matsayinmu a zamantakewar Najeriya, kuma akan asasin wannan matsayin muke ɗaukan matakan da muke ɗauka. Allah subhanahu wa ta'ala, Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce, "Rahimallahu imra'an Arafa qadara." Allah ya ji kan mutumin da ya san iyakansa. Saboda haka nan mun fayyace iyakanmu a zamantakewar Najeriya nan. Saboda haka wannan, akan wannan asasin muke ɗaukan matsayin da muke ɗauka. Ina ishara zuwa ga waɗanda suke ganin kamar mun ƙi mu ɗauki matsayi ko a'a, matsayin da muka ɗauka ƙila na yin shiru na tsawon lokaci, wala Allah wannan bai masa daidai ba, shi bai ji daɗin haka nan ba. Saboda haka nan mun san matsayinmu a cikin Najeriya. Duk da matsayin yana sassauyawa, amma mun san matsayin kuma akan asasin daidai gwargwadon matsayinmu muke ɗaukan mene? Muke ɗaukan matakai. Na ɗaya, political elite, wanda zaka kira su political elite na Najeriya ko na ƙasar nan, sun zaɓi ɓangaren addini, wanda wannan ɓangaren za su riƙa tuntuɓa a duk lokacin da wata matsala ta taso ta addini ne. 'Yan Shi'a kuma ba sa cikin wannan. Mun san wannan, mun kwana da tsaron wannan. Ba a tuntuɓa ɗan Shi'a a al'amura. In kaga ɗan Shi'a an fara tuntuɓar mu, to lokacin zaɓe yayi. Sai a ce kuma kuna da ƙuri'a, kuma kaza, kuma kaza. Ana gama zaɓe, zance ya ƙare. Wannan tuntuɓan tana ƙarewa. Haka ne ko ba haka ba? Za a tuntuɓe ku lokacin zaɓe. Kuma an tuntuɓe mu a lokacin zaɓen, wani lokacin sukan ce a je a same su. Ko a aika da wane ne, ba wanda muke aikawa. Dama dama yanzu da muka yi political forum, saboda cikin gida mutane da dama suna sha'awan su ga ana ɗaukan matsayai irin na siyasa, to ga political forum. Muna da namu political, menene, political wing ɗin. Wannan political wing ɗin an yi launching ɗin shi kwanan nan, saboda haka ya fara ayyukansa. Saboda haka duk abin da ya shafi harkokin siyasa, mu ƙungiya ce ta addini ba ƙungiyar siyasa ba. To duk abin da ya shafi harkokin addini, saboda shawarwarin mutane da dama a cikin gida, a cikin tafiyar Ra'ab ta yi faɗi da yawa da garuruwa da dama. To saboda haka akwai shawarwari da dama kuma daga aɗayaf na mutane daban-daban, masu rauna na sarautun gargajiya, masu wanda suke harkar siyasa, academics, 'yan boko, wanda suke da fahimtar addini, karatun addini suke da shi, 'yan kasuwa da sauransu. Duk ɓangarorin nan muna da mutane, mambobi ne na Rasulul Azam. Yanzu Rasulul Azam ta yi ƙarfin da tana da membobin da suke cikin miliyoyi ake lissafa su a cikin sahar Najeriya. Duk yadda wani zai zo ya siffanta cewa an ce adadinmu, in an haɗa adadinmu gaba ɗaya ba mu kai, ba mu wuce ko mota ɗaya ba ko wane ne, wannan mafarki ne. Mu mun san iyaka adadinmu kuma ba ma yawon a nuna wannan ƙwanji din sai a lokacin da ya zama dole ko.
A samu wannan lokacin da ya zama dole. Kuma shi dan siyasa da ke neman ƙuri'a ya san kowane ne Rasulul Azam, ya san kowane ne Rasulul Azam. Ba ma tarurruka mu ce duk jama'a su zo tarurruka mu, ko zaman Ashuran da muka yi ba mu ce mutanen garuruwa su zo ba. Haka ne ko ba haka ba? Nan akwai masu waƙe daga Dabai, daga Saminaka, to sun zo su, wasu sukan zaɓi su zo daga garuruwa kamar da daga Potiskum ma suna zuwa. A duk suna da cibiyoyin, suna da majalis ɗinsu wanda Rasulul Azam ta taimaka musu akan haka. Saboda haka muna da membobi na Rasulul Azam a garuruwa da dama, da jihohi da dama, da garuruwa da dama, ƙarƙashin jihohi da dama. Ba mu ce musu ku zo tarurruka da sauransu. Sai khataman maulidi, shi ma khataman maulidi mala yana da ra'ayin cewa a taƙaice waɗanda za a gayyata shugabannin kaman, saboda za a zo a yi wani zama da daddare, wannan zama ɗin wanda shi ne za a yi gari wani lokacin har zama biyu ma ke. Haka ne? To shi ne ke sa irin wannan. Kuma idan aka kaga gayyaci mutane, dole abincinsu za ka lura da shi, alal aƙalla transportation ɗinsu za ka lura da shi, kuma ga galibi ba mu da shi. Haka ne? Idan ba muna da shi ba, yaushe za mu yi hakan? Sai dai ka ara gurin wannan, ko ka ara gurin wannan, ko ka yi rance, ko ka yi wani. Duk nauyin yana koma wuyan malam. Haka ne? To saboda haka ba kowane tarurruka muke gayyata dukkan mutane su zo ba. Kamar misali lokacin da za mu yi khataman mauludojin mu, galibi sai mu haɗe da makaranta da Gayawa da Dawanau, sai a haɗe da sauran makarantun cibiyoyi, sai a zo a yi, sai a haɗu gaba ɗaya. In aka haɗu sai kaga an samu jama'a da yawa. Haka ne ko ba haka? So daidai da lokacin da ba ma ganin cewa mutane su ne suke, wato suna da ƙarfin da za su ruɗa ka kai tsammanin cewa dan kana da mutane. Yanzu lokaci yayi da nasarori ba da mutane ake samun sa ba. Amma a daidai lokacin idan jama'a na sa nasara, muna da jama'an da sun isa samun nasara a kowane irin zama, amma ba mu san mu exploiting haka, ba mu san mu exploiting wannan din, a ba ma yin wannan. Haka ne? Saboda irin tunanin mu. To political elite suna da nasu zaɓin, tunda suna da nasu zaɓin kuma su suka zaɓa, kuma su suka tuntuɓa a lokacin da irin wannan matsalolin ya taso, hope sai su je su ba su shawarwarin. Muna musu fatan alheri gaba ɗaya. Ya ba a tuntuɓe mu ba, balle a ce ba a ji shawarar mu ba. Kai da kake sannan kana son mu tashi kawai mu je mu ta surute, mu ta yawace yawace, mu ta goma ana kallon mu. Dama ɗabi'ance idan kayi magana ka ɗauki matsayinka, wasu za su goyi ba, wasu ba su goyi ba, hatta ma ɗalibanka. Ba dan wannan ba, sai dan mene? Sai dan akwai mun san matsayin mu, political elite ɗin Najeriya da kuma fadojin masarauta galibi suna da waɗanda su suke magana da su harka addini. So yanzu ga matsala ta zo wanda ake son a ji mawqifin addini, ku je musu. In ɓangaren siyasa ne, wani lokacin a je musu. Saboda haka dan ƴan Shi'a ba sa cikin wannan. Saboda haka muna son matsayin mu, wannan matsayin yayi mana. Saboda haka nan kai ta al'amarin ka bisa yanci, kai ta tafiyan ka, ba wanda zai sa ma ido. A wasu suna ganin a dangana kansu da yan Shi'a a bayyane, sun kira haka da political society, kisan kai na siyasa ne. Wasu 'yan siyasa suna ganin cewa idan ka dangana kanka da 'yan Shi'a, akwai wani wanda yake ya riƙe gwamnati a cikin gwamnati wanda yake cewa gara da a cycle ɗin gwamnati da a ce maka kai ɗin Shi'a ne, gara a ce maka bai hude ne, ya fi sauƙi. An gaya mana wannan. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka nan ga suna ganin political society ne ma su dangana zuwa gare ka. Ban ce ba ma ƙoƙarin sauya wannan, muna faɗi cewa muna ƙoƙarin sauya kuma yana natija. Haka ne? To amma a haka ake. Wannan shine ainihin abin da yake reality, kuma mun san wannan reality. Haka ne? To sannan kuma muna da buƙatun ɗaukan matsayai da akwai waɗanda ko kuma ko na ce wasu ne ko wurin ɗaukan matsayai da kuma galibin amfaninsu ke komawa ga ɗaiɗaiku. Ba ma ɗaukan matsayi akan haka, akwai korewa nake yi. Ba ma son mu ɗauki wani matsayi wanda amfanin shi ke koma zuwa ga ɗaiɗaiku, ko amfanin shi ke koma zuwa ga wani janibi na jama'a banda wani janibi, ko wata manufa wadda take ta ƴar ƙanƙanuwar manufa ce ta wani al'amarin duniya iyakanta kenan. A'a, ba ma son kuma mu saba ma ɗabi'ar karantarwar Shi'anci. Don haka nan ɗaukan matsayanmu dole ne ya dace da mene, dole ne ya dace da karantarwar aƙidanmu, dole ne kuma ya zama to mun sadaukar da kai, to mun sadaukar da kai a ɗabi'ar biyayyanmu Ga Ahlul Bait. Dan an ce Shi'a ana nufin biyayya. An ce Shi'a wanda suke munasara, Shi'a to wanda suke munasarar Ali da Ahlul Bait alaihimus salam, zaka ba za mu saba ma irin yadda yake tafarkin su ba, ɗabi'ar karantar mazamun. To sannan kuma akwai wasu da suke neman wasu za mu iya kiransu gama gari ko kuma mu iya kiransu wasu ɓangarorin zamantakewar al'umma wanda suke neman su blackmailing ɗinmu da neman a isolated ɗinmu. Wannan ba political class ba, a'a, a cikin al'umma, wanda muna da dalilai akan wannan. Suna son ko da yaushe ya zamanto shi ba sa saha akan kowane abu za a kada a ga ɗan Shi'a a gurin. Wasu daga ɓangarorin masu addini ne, wasu daga ɓangarorin masu riƙe muƙaman siyasa ne, wanda su suke da shugabancin al'umma. To saboda haka ba sa son su ga ɗan Shi'a a wani jiha daban wani abu. Da haka sun aje ɗan Shi'a a gefe. Na yi tarkizi akan wannan. Haka ne. To sannan kuma akwai faɗaɗa sukan malaman Shi'a, sukar malamai kai ga wani ɓangare ko da kuma ana samun kuma ruɗarwa. Ɓangaren malamai suna sukan Shi'a da ƙoƙarin faɗaɗa kada a fahimci Shi'a. Da zaran gwamnati ko wani ɓangare na gwamnati ya fahimci wani abu dangane da Shi'a, sai hankalinsu ya tashi, ba sa so. Wannan shi muka gani. Na gaya muku a fusace aka rubuta Minhajus Sunna, na yi muku wannan bayani ne wai da ya kalubalanci Minhajul Karama. Dan menene? Akwai yan Shi'a daban-daban a lokacin, suna da ƙarfi da malamai ma na jigajigan malamai waɗanda zaka kira su Shi'a, yan sunna ma suna zuwa suna karatu a gurin su, su ma kuma suna zuwa wurin malaman sunna su yi karatu a wurin malaman sunna, irin su shi Allamatul Hilli din wanda ya rubuta a Minhajul Karama, wanda Ibn Taymiyyah ya masa raddi da Minhajus Sunna a fi naqd kalamil Shi'a. To saboda haka a cikin zamantakewar nan muna ganin wanda idan wani abu ma ya fito aka yi tashin tashina, har godiyan Allah ma wasu suke. Misali da waƙiyar Zariya ta faru, har wasu suka fito suna munna, suna godiyan Allah, har ma wani yana faɗin cewa wannan natija ne na zagin sahabbai. So akwai irin waɗannan cikin al'umma, malaman addini ne kuma. Duk ina tunatarwa kan wannan saboda zan zo in gina a duk lokacin da za mu ɗauki matsayi muna lura da irin haka ɗin. An gane wannan? To sannan akwai kuma irin waɗannan ra'ayoyi ɗin sai ya zamanto a cikin al'umma ana ba su mene, ana ba su, suna da damar su je kafafen yaɗa labarai da yawa su yi maganganun su. Ku ƴan Shi'a idan kuka so ku zo ku ƙalubalanci irin wannan al'amuran da ake yi game da ku, babu wanda ake ƙoƙari a rufe bakin shi, amma hana shi a rufe hanyar a jima daga gare shi sai dan Shi'a. A lokacin da muka samu kafa na Dausayin Ahlul Baiti a gidan rediyo Kaduna, zo ka gani irin mutane da suka dinga zuwa. A lokacin da suna ƙoƙarin su hana gidan rediyo Kaduna, dan menene? Akwai wata babbar ƙungiya ta addini a ƙasar nan wadda ya kamata ta zama ita ce shigifa ga dukkan kai Jama'atu Nasril Islam shiyar Kaduna. Sakataranta da ya tashi ya tafi, wai sun kai an kawo sabon ko general manager ne ko director ne sunan shugaban rediyo Kaduna, wani ɗan Maiduguri da aka kawo. Lokacin da aka kawo, sun je su taya shi murna, dama ana yin wannan. Sun je su taya shi murna, da suka je su taya shi murna, ɗaya daga ciki shine cewa mene, sun gaishe shi gaisuwan sallah, sun mishi barka da zuwa, sannan suna da ƙorafi dan menene aka bar ra'ayin ƴan Shi'a yana gudana a gidan rediyo Kaduna, a gari kaman Kaduna wanda yake garin Abubakar Gumi ne. Kenan ra'ayi ɗaya shine ake so a ji, shine ra'ayin da yake layin Abubakar. Sheikh Dahiru Bauchi shi gashi ya zo shi ma wani lokaci yana ƙorafe ƙorafe akan cewa sanya tafsirin sai da suka miƙe tsaye. Alhamdulillah wannan ya kau, mu ma namu zai kau da yardan Allah. Saboda haka nan mun samu gidan rediyo ɗaya biyu waɗanda suka dinga su kowa nasu ne, amma su ma sun fuskanci matsin lamba. Wani lokaci wurin broadcasting ɗin kaga an janye salati saboda mutane ba sa so su ji. Wasu mutane sun kai ƙorafi ba sa son su ce Allahumma, saboda mene? Saboda za a fahimci ashe suna salatin Annabi. Wasu ba sa so saboda tafsirin Qur'ani kuke, su kuma suna yada cewa ba ku yi imani da Qur'ani ba, za a ji suna tafsirin Qur'ani. Wannan yana ƙaryata mu. Ko kuma a ce kaza, ko a ce kaza, ko a faɗi wancan, ko a faɗi wancan, babu abin da ba a faɗa. Abubuwa da dama ake mene? Ake yaɗawa. Duk mun ga wannan a zamantakewa. Sai ya zamanto sun iya influencing ɗin wasu A arewacin Najeriya musamman sun iya influencing ɗin wasu masu riƙe da mukaman da ya kamata su amfani da mukaminsu ne ga kowa ga kowa da yin adalci ga kowa. Amma sai ka nemi wannan sinadarin adalcin sai ka rasa. Sai ƙoƙarin adanne. Mun yadda mu minorities ne, amma constitution din Najeriya wurin gabatar da services ba wanda aka ce dan yana minority sai ya zama to an danne shi gaba ɗaya, ba za a ji muryarsa. Allah da ya halicci iska ya bar iska tana zuwa ko ina. Saboda haka a bar addini da addini su gogayya da juna. Ala kulli hal, ba wannan magana ina son kawo ba, ina son ne in faɗi cewa mun fuskanci irin wannan ɗin. Haka ne, wato wasu ɓangarori waɗanda suke ganin suka faɗaɗa su kansu ga shi'anci da ɓangaren shi'anci. A nan bari mu faɗi wani abu guda ɗaya. A lokacin da suka zo suna fatawa yanzu, suna ƙoƙari su nusar da mutane, musamman matasa da suka fusata, suna so su nusar da su akan abin da ya shafi zanga-zanga. Sai ga matasa suna bijire ma maganganunsu. To wannan ita ce ɗabi'ar lokacin da ya zamanto kai abin da kake da'awa lokacin ana ganin ƙaryarta. Kar ka yi tsammanin, kar ka ruɗu da cewa wai saboda jama'a da yawa suna nan suna kallon ka, abin da ka faɗa suna maka kabbarori a gaban ka, su ma ƴan kaza ne, ƴan ƙungiyar ka ne. Suna nan suna jan layi akan ba sa jin daɗin su ga cewa wannan malamin yana faɗa da wannan, ko wannan malamin yana zagin wancan. Zaka ga ba sa so. Wani lokaci amma suna faɗa. So idan ka ƙi, kai ka danne su akan cewa ai ra'ayinka ne dole sai ka tafi da haka, to kai kuma gobe za ka zo akan abun da kake son su yarda da kai akai, ba su yarda da kai ba. Shi ne yau ya faru. Saboda haka suna bujire muku ne saboda na farko suna ganin cewa kun je kun yi kwanabin da 'yan siyasa. Ku kun je kun yi kwanabin da 'yan siyasa for whatever reason, wasu dan abin duniyar su, wasu dan neman samun influence, haka ne, wasu kuma dan su ɗauki hankalin mahukunta, a fassara ta kenan, su ɗauki hankalin mahukuntan su koma a gefe suna aikata wasu abubuwa da sauran dalilan da yasa suka tafi zuwa gare su. Amma kuma talakawan da ke ƙasan sai suna ganin cewa kamar an siye su. Wasu ba siye su ba, amma baka da yadda zaka zo ka wanke kanka. Saboda mene? Saboda kana zuwa fadan gurin, kana bibiyan su a fadojin su, kana fitowa da yawa, kaji kana yabon waɗanda suke zaluntar mutane, waɗanda ko alal aƙalla mutane suke ganin suna zaluntar su. So gobe idan sun zo sun hukunta ka akan wannan hukuncin, ba abin da zaka iya yi. Yau gashi suna kallo sai takaici suke nuna, malaman addini kaza, har ma malamai kaza, har ma malamai kaza. Maulana, wa'annan irin malaman addini? Ai ba kai kaɗai ne malaman, akwai malaman addini daban-daban. Lokacin da su malam na iya suna na musu wannan zargin ne? Lokacin da su limamin kona suna na musu irin wannan zargin ne? Lokacin da Shehu Abdul Qadir suna na musu wannan? Ba sa bin fadojin masu mulki, suna neman abin duniyar su. Hadisi musamman manzon Allah akwai shi a sunna, akwai shi a shi'a, na karanta muku a nan gurin. Idan mai addini ya zamanto yana bin fadojin masu mulki don duniyar su, to sai Allah subhanahu wataala ya cire zaukin sa a cikin zuciyar wa? A cikin zuciyar mabiya. Saboda mene? Ko kuma su ma masu mabiya din su zamanto sun fada duniya, kamar yadda Imam Rahil yake faɗa arba'un hadis, yake cewa mene? Yake cewa idan mabiyin addini, wal iyazu billah, ya zamanto ya takaita da wajibai, baya yin mustahabbai, baya kiyaye mustahabbai, ya ce su kuma awamun nasi sai su sako-sako da mustahabbai. Yace idan mai harkar addini wanda ke gaba gaba addini, wanda yake zama shine jagora na addini, ya zamanto shi kuma yana aikata haramiya, sai kuma awamun nasu su koma su kuma mene? Sai su dumfara haramiya gaba ɗaya. Haka ne, idan ka aikata haramun sai su kafirta ma, sai su zama kafirai gaba ɗaya. Kullum suna kallon tazara tsakaninka da su. Saboda haka kun kai kanku matuwa, maimakon ku haɗa kanku da wajen haɗa kan al'ummarku da kallon abubuwan da zan faɗe su insha Allah nan gaba, sai zaman kun shiga abubuwan da malaman addini, kun shiga abubuwan da za ku zama abun tuhuma idan irin wannan lokacin yayi. Kuma gashi yayi, kun zama abun tuhuma. Ai akwai malaman yanzu, wane ne zai zo tuhuma malam Kasu ne? Wa zai tuhume shi? Wane ne zai zo tuhumi misali da cewa ya karɓi abin duniya malam Makari cikin matasan, ko malam Maraya ka ce an siye shi? Ko da malam Maraya yana da ra'ayinsa na siyasa, wanda yake wannan ra'ayin siyasa din da yawan mutane ba sa son irin wayannan ra'ayoyin, amma ba za su tuhumce shi da cewa an ba shi kuɗi ne dan ya riko da wannan ra'ayin ba, saboda an san sa, an san kuma ɗabi'ar malantarsa.
Ba ita ce ta yin menene ta maulan masu mulki ba, ban masu mulki ba. To ka gani wannan kenan. To sannan har ila yau akwai zargin duk wanda ya yi wa shi'awa adalci a zamantakewar ƙasar nan, to lallai ana zargin sa da tuhumarsa. Misali guda biyu zan kawo muku a nan wurin. Misali ɗaya, Ahmad Gumi lokacin da ya tafi, Dr. Ahmad Gumi lokacin da ya tafi Iran, da ya dawo yana bayyana abin da ya gani bisa adalci. Kun ga yadda suka dinga mishi har zuwa shugabannin Izala. Laifi ne ka fito ka faɗi wani abin kirki da ya ji, laifi ne. Ban san a wani kitabu ba, a wani sunna ba, a wani karantarwar addini ba, a wani irin Allah ka imani da shi da zaka wai dan kai mutum a asasin addininsa ne in ya gaskiya ba za a faɗi gaskiyarsa ba. Ban san a wani addini ne ke karantar da haka ba. Ban san daga ina ka fahimci wannan ba. Misali na ɗaya. Misali na biyu, jiya jiyan nan nake karanta an sallama wani malami a Potiskum an kan ɗaukan matsayi da ya kan zanga-zanga. Ɗaya daga cikin zargin da aka yi masa, wai ya nemi a yi wa 'yan shi'a adalci akan goyon bayan Falastinu. La ilaha illallah wa shi aka faɗa fa a cikin wasiƙar da aka rubuta masa na cewa an dakatar da shi daga mene, daga wannan ƙungiyar tasu. Ya yi wa 'yan shi'a, ya yi kira da a yi wa 'yan shi'a adalci akan goyon bayan Falasɗinu. To ko kai shedan ne, ka san da cewa 'yan shi'a dai sun yi wa kowa rata akan abin da ya shafi harkar Falasɗinu. Falasɗinu kuma sunna ne. To wai laifi ne a Najeriya, wai laifi ne a tsakanin musulmin Najeriya, a ƙungiyar addini, a malanta ta addini, wai laifi ne ka faɗi kai ɗan shi'a idan ya ɗauki matsayi akan Falasɗinu, to laifi ne dan sunna ko mai wa'azi ya kira da ai musu adalci akan cewa sun yi kirki a Falasɗinu, sun yi daidai a lamarin da ya shafa. Shi ma Ahmad Gumi yana da alaka da haka. Taron da ya tafi Tehran, ya tafi taro ne akan Falasɗinu. Kowane ƙazami ya fito yana magana ne akan wani, akan Dr. Ahmad Gumi, akan ziyarar shi zuwa Iran. Laifinsa shine ya je taron, ya faɗi cewa ga dalilin da ya je taron. Saboda haka ba ko taron Kaduna da aka yi tare da sun zo, amma gaba ɗaya sun goggoce. Mutum ɗaya ne na je ya yi magana tare da ana adanta zance da kai zancen zanga-zanga, dole ko zancen shi'awa zai shigo cikin tunani. Alal akalla na buraza na burazo an san suna da wani nau'i na kamala akan abin da ya shafi mene, akan abin da ya shafi zanga-zanga. To hatta masu goyon bayan Ahmad Gumi din kansa ya goce wannan magana. Mutum ɗaya ne tak na ga ya fito yana cikin masu goyon bayan zanga-zanga, ido buɗe ko in ce ido rufe, ya zo ya kira 'yan shi'a da cewa su yi nazari akan matsayinsu. Shine wane? Shine Mahadi Shehu. Ko Mahadi Shehu na mai dialogue. Kun san shi ma yana ta hamayya tun lokacin gwamnatin Buhari har zuwa wannan gwamnatin ya yi ta hamayya. Saboda haka Mahadi Shehu shine wanda ya kira, shi ma ya yi zama ne na musamman, an tutturo ma wasu kusan gani. Yana kiran 'yan shi'a su sake nazari. Ya yayyabe su akan cewa eh lallai kam a cikinsu akwai malamai, lallai kam ba su shiga cikin wannan harkan a saye su ba da sauransu. To dan Allah yana kiransu da cewa a wurin neman haƙoƙi su zaman to mai da shi. Yana lallaban su, ni dai a gani na, a yadda na fahimta, yana lallaban su su shigo cikin irin wannan al'amarin da ake yi. Haka ne? To shi kadai. To kun ga a cikin zamantakewa mun san cewa akwai irin wannan. To sai tsokace tsokacen mu. Tsokace tsokacen yan uwa, a muna jin raɗaɗin halin da ake ciki kamar kowa ko ma fiye da yawa da yawa yawan mutane, saboda yana taɓa mu ma. Haka ne? Saboda haka akwai wannan raɗaɗin. Saboda haka muna tare da duk abin da zai kawo mutane sassauci. Abin da ba ma tare da shi, duk abin da zai kawo ruɗani a cikin ƙasa, ya kawo ɓarkewan rikice-rikice, wannan ba ma son su. Amma muna tare da duk abin da zai kawo ma talaka sauƙaƙawa. Talaka na cikin wahala, muna cikin wahala a Najeriya, muna cikin tsanani. In an ce talaka, muna cikin talakawa. Kuma ko da a ce ba ma ciki, ko da a ce Allah subhanahu wataala ya azurta mu, misali, ko da a ce haka na, mu talakawa ne saboda akwai iyayenmu, akwai danginmu, akwai ƴan uwanmu, akwai wane. Abinci yana da mai gagara. Asibiti ko kwanan nan na yi harka, na yi hada-hadar asibiti, har yanzu nan da nake gaya muku ban gama warwarewa daga mai ba, ban gama warwarewa daga basussukan da na ci akan harkar asibiti ba, saboda an kwantar da iyali na kwana 8 akan wata lalura.
Saboda haka har yanzu ban gama warkewa ba. Haka kwanciyan asibiti na kwana 8 rak, na kashe kuɗi ya kai 200,000 a asibiti. Wane ne zai iya wannan? Idan ni ina da, akwai wanda na neman rance a gurinsa, wallahi wani lokaci da na waye gari ina neman rance, akwai wanda ba harkar aƙida gaba ɗaya ba ta haɗa mu ba, kuma babu irin wani zancen rance da zai iya haɗa mu da shi. Amma dai na kira shi na ce mishi gashi ina neman rancen kaza, sai da na ji ya yi dum haka shi kansa. A ƙarshe ce mun gaskiya kazan nan ba zai samu, zan iya sama maka kaza. Allah ya taimake ni, na samu a ɗaya daga cikin channels, na samu abin da zan rage harkar asibitin nan, wancan ban karɓa ba daga gare shi. Na ce mishi na samu, na gode, Allah saka da alkhairi. Saboda ina son kare karama kaina. A cikin unguwanninmu da inda muke zaune da masu harkar lafiya, chemist, da masu menene, masu waya, masu sayar da harkokin waya, da masu gas, akwai mai sayar da gas a area din, da masu shago na sayar da provision store, duka waɗannan suna da takardar ba su suka mu. Yanzu a cikin chemist akwai inda suna na yake, ana nan na karɓi bashin magani. Akwai inda ruwa in za a karɓa, ko abun wanki in za a karɓa, sabulun wanka ko omon wanki in za a karɓa, sai an je aranto don ban da kuɗi. So reality ne wannan rayuwa ɗin. Kuma yanzu ya fi tsanani akan dama. Mu a can tun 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 maka ba shiga wannan matsalan, muna cikin irin wannan halin. Dama rayuwar mu ƙasa ce, kuma mun gode wa Allah kanta, saboda wani lokacin ta tashi ta kyau, wani lokacin ta ƙasa, wani lokacin abu ne wanda yake akan sadaka kuke. Sadakan nan kuma galibi waɗanda suke da hali ne a cikin ku. Yanzu haka ana bi na ba su suka ba kaɗan ba, ana bi na ba su suka, sai dai in rubuta in ma mutuwa ne dai gasa. Malam Bashir ya yi muku maganganu, ina jin shigan irin waɗannan haka dai ba sai na cika kuɗi shi ba. Saboda haka kawai wani ya tsammanin cewa ba ma cikin irin wannan a takura din, takuran mu ma duka muna cikin shi, haka ne. To saboda haka na mun fahimci matsaloli suna da source guda uku. Duk inda aka zo matsala tana da source uku. Ina son yan uwa su saurara su ji abin da nake faɗa. Matsaloli suna da sources guda uku. Source na ɗaya shine mene? Shine cewa wani lokaci mutane ke jefa kawunansu a cikin source ɗin. Akwai nau'o'in matsaloli waɗanda yake faruwa haka. Ƙur'ani kuma ya ishara da haka, inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Fasadi ya faru a ban ƙasa da cikin ruwa, saboda mene? Saboda abin da hannuwan mutane suka kirkira, saboda abin da hannuwan mutane suka aikata. Liyudhiqahum, dan Allah ya dandana musu ba'd allazi amilu la'allahum yarji'u, sashin abin da suka aikata ko sa koma kan hanya. Da koma cikin suratul Rum aya ta 31. Source uku ne source na matsala. Wani lokaci source din kuma yana iya zama tsautsayi da ibtila'i daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi dukkan kiyaye wanda za ka yi, wancan mutum ya yi duk sake da zai ya bar ƙofa, matsala ta zo masa. A matsayin mu na waɗanda muka yi imani da Allah, mun yi imani akwai saɓan Allah subhanahu wata'ala wanda yake haifar da matsaloli a tsana talauci. 50 bi 50. A yana ɗaya daga cikin abin da aka koya mana a cikin Mukhtarul Ahadith Nabawiyya tun muna yara, farko farkon karatun zaure. 50 bi 50, yaɗuwan zinace zinace ga irin abin da yake haifarwa, ɓoye mudu ga abin da yake haifarwa, rashin fitar da zakka ga abin da yake, ba gaya mana ba. Saboda haka nan wasu ɗabi'u ne waɗanda fasadin mutane ke haifarwa. Wani lokacin a tashi mutanen mu a nan wurin, a tashi a je a nemi ilimi, sai a je a yi ta sassauci. Wani lokacin a'a, ba kawai ba a tashi an je an nemi ilimi ba, riko da sabubban rayuwa. Ko a nan Kano ba ku da irin wannan. Wani lokaci a cikin mutanen mu a wasu garu ƙasar Hausa zaka tarar cewa mutane ba sa tashi su yi himma wurin nema, kuma yana son ya samu komai. Saboda haka da zai jefa cikin fasadi. Wannan fasadin kuma yana da nashi repercussion din. Haka ne, cuta ce kake jin ta tana dan faruwa kaɗan kaɗan, ya kamata ka je ne ka nema mata lafiya, mutum bai nema mata lafiya har sai ta zama issue, ƙarshe sai ta zama ajalinsa. Wannan mutum shi ya sabbaba ma kansa. Akwai kuma wani lamari shine na biyun, wanda yake zama mutum ya kiyaye dukkan abin da zai kiyaye, To rayuwa fa tana da irin wannan, yawmun laka ne wa yawmun alaika. Wata rana za ka samu abin da kake so, wata rana kuma za ka fuskanci abin da ba shi kake nufi ba. Shine Allah ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Lallai ilahi wala la nabluwannakum, ta'kidi mai ƙarfi, lallai ilahi za mu jarabce ku da wani abu na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al amwal wal anfusi, kuma da naƙasar dukiyoyi da rayuka, wa thamarat da 'ya'yan itatuwa. Haka ne, wa bashirus sabirin, amma kai albishir ma masu haƙuri. Wato a lokacin da abu ya zo daga Allah kenan, a lokacin da yunwa ta zo daga Allah, a lokacin da halin tsaro ya zo daga Allah, babu wanda ya sababa maka. A lokacin da ibtila'i ya zo maka, wata gobara ta same ka bayan duk ka kiyaye, rashin lafiya ya same ka bayan duk ka kiyaye, sana'a ta faɗi, hanyoyin samu suka karanta bayan duk hanyoyi, kuma wani bai zo ya kallafa maka ba. Haka ne, to bashirus sabirin, na irin wannan hali kai albishir da masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun, waɗanda idan wata masifa ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sukan ce inna lillahi, daga Allah muke, zuwa ga Allah za mu koma. Ulaika, me Allah yake cewa? Alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan suna da salawat. Me ma'anan salawat? Shine yabo daga Ubangiji, jinjinawa daga Ubangiji, shine suna da salati daga Ubangiji. Salatin Allah ga bayinsa shine jinjinawa da yabonsa da sakayya mai kyau. Haka ne, sannan suna da rahama da tausayi da jin kai. Wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. A cikin suratul Baqara aya ta 100 na aya ta 107, tun daga aya ta 155 zuwa aya ta 157. To akwai kuma wanda talikai suke tilasta maka, talikai suke tilasta maka, wanda ya fi ka ƙarfi, wanda ya fi ka iko, wanda ba ka da abin da za ka iya yi dole sai da shi, ya ɗora maka abin da ba za ka iya ɗauka ba saboda yana da iko a kanka. Haka ne? To na daga matsaloli kuma irin wannan matsalolin waɗanda suke suna gama kowa da kowa, sun fito daga sos ɗaya ne amma suna iya gama kowa da kowa, su shafi wanda ya ji da wanda bai ji ba, wanda ya ƙirƙira da wanda bai ƙirƙira ba. Haka ne? To Allah subhanahu wataala ya ce ku ji tsoron irin wannan. Wattaqu fitnatan, ku guje wata fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, baya ba ta keɓanta irin wannan fitina din, ba ta keɓantuwa ga waɗanda suka yi zalunci gare ku su kaɗai. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani Allah mai tsananin uquba ne. Allah yana tsawatar da mu mu guji zama sources na fitintunu. Fitintunun nan wani lokacin suna iya zama masifa ne ga al'umma gaba ɗaya, masifa ne da zai shafi kowa da kowa. Allah subhanahu wataala ya ce mu guji tayar da fitina. Alfitnatu na'imatun la'anallahu man ai qadaha. Fitina tana bacci ne, Allah ya la'anci wanda suka tada ta. Saboda haka nan wannan ma shi ma wani source ne. To wannan a gani na cewa muna kuka ne da mene? Da irin fitintunun da wasu waɗanda suke da iko a kanmu suka jona mana. Kashi na ukun nan: fitinar tattalin arziki, fitinar yunwa, fitinar talauci, wadda in aka canza policies wani al'amura za su iya sauyuwa. Haka ne ko ba haka ba? To don haka nan mun yi imani da cewa haka ne munin halin da muke ciki, duk da yana iya wato ƙunsar duka nau'o'in nan guda uku. Wannan munin halin za ka iya fassara shi da dukkan wa'annan halayen guda uku. Akwai abin da mun tilasta mu kanmu ne je same mu, haka ne. Akwai abin da ibtila'i ne na Ubangiji, haka ne. Akwai kuma abin da duk da mun imani da wa'annan duka yana iya shiga, to sai dai ya fi shafan wannan na ƙarshen wanda muke magana, wanda wasu mutane za su kallafa maka abin da ba za ka iya ba. To wannan na ƙarshen, saboda mene? Saboda ɗabi'ar rashin adalcin mahukunta, ɗabi'ar rashin adalcin shugabanni, wanda ɗan Najeriya ya ɗanɗana wannan long ago. Na biyu, dalilin yaɗuwar cin hanci da rashawa a hanyoyin gudanarwa. Saboda haka ko da mahukunta da shugabanni kai tsaye ya zamanto sun saki kuɗaɗe, sun saki hidimdimu da hidimomi ya zuwa ga waɗanda za su aiwatar zuwa ga jama'a, sai ya zamanto wanda za su aiwatar zuwa ga jama'a kuma ba su aiwatar ɗin ba. Sai ya zamanto kuɗaɗen da aka yi ana rarraɗe su, wannan a haramta shi, wannan a toshe wannan, wannan a toshe wannan, saboda gurɓatan aikin gwamnati a cikin ƙasarmu da gurɓatan ayyuka a cikin ƙasarmu, yaɗuwar rashawa da cin hanci.
Yana ɗaya daga cikin al'amura waɗanda za ka iya cewa wasu na aiwatarwa, amma kuma masifar shi yana shafan wanda ba su ji ba su gani ba. Abu na uku, gurɓatar halayyar 'yan ƙasa, haka ne, da masu saye da sayarwa na musamman na neman ƙazamar riba. Waɗanda akwai dole cikin 'yan ƙasa akwai wanda su suke shagaltuwa da tattalin arziki. To idan suna shagaltuwa da tattalin arziki nan suka zamanto masu son kai ne. To a nan menene zai shigo? A nan ne zancen algushu zai shigo. A sayo maka mummunan abu a baka a matsayin kyakkyawa. Yanzu nake baku labarin cewa yanzu haka akwai tattaunawa da take gudana da zarge-zarge da ake musanyawa tsakanin wata hukuma da ke ƙarƙashin NNPC da Dangote a kan refinery, kan man da zai gabatar. Amma su sun zarge shi da cewa man shi ma ya fara gabatar da diesel, irin gas ɗin da ake sha a manya-manyan injina da manya-manyan motoci. Ya fara producing har yayo ƙasa daga 2,000 kusan 1,900 ya dawo 1,600. Yanzu har sai da ya kai wajen 1,300, haka ne ko ba haka ba? Yanzu dai ina jin yana nan ya stabilizing a wajen 1,600 ko da 500 lita ɗaya. An gane? Da ko sai da ya kai 1,900. Man jirgi da sai da aka nema a ƙarin kuɗin jirgi da tsananin gaske a Najeriya, musamman jiragen cikin gida wanda suke amfani da suke siyan man jirgi, kuma wannan man jirgin suka ce yana wahala kuma ya yi tsada. Saboda haka da Dangote ya fara producing sai gashi ya sako, har ma ana zancen sun sauƙaƙa a kuɗin jirgi. Yanzu za ka yi booking kamanda za ka iya samun jirgin 80,000 da wani abu daga nan zuwa Abuja. Amma da sun ce mafi ƙaranci 100,000 ne kawai, kai ma an kai shi 150,000. Gaba ɗaya tafiyan minti 45 ne zuwa Abuja daga Kano.